Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan rana. A yau insha Allahu za mu yi bayani akan yadda ake creating invitation video. Yadda ake creating video na invitation na ɗaurin aure. A yau abin da za mu yi bayani kenan. Kuma yana da kyau ka mai da hankali, ka tsaya, ka saurara, ka bibiya har zuwa ƙarshe. Domin bidiyo na invitation wannan da kake gani, bidiyo ne wanda aƙalla muna yin sa a ₦2,000. So kaga ko 1,000 kake karɓa, a ce kullum ka samu guda biyu. Kaga a wata kana da almost 10,000 zuwa 12,000. Kaga wanda abu ne wanda ya kamata ka mai da hankali ka iya shi. As shi kaɗai ka iya a waya, za ka iya as a side hustle, ka ɗan ƙara da abin da kake yi, wanda a wata zai dinga ma generating wani abu, a wata zai dinga baka wani abu. Kaga maimakon kaga ko data da kake sawa a waya, za ka samu sauƙi ta wannan ɓangaren. Zai zama zai rage ma cost na data, zai zama wayar za ta dinga biyan kuɗin datan da za a sa mata. So wannan yana daga amfani da muhimmancin sanin digital skills. So za mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Application da muke buƙata domin yin wannan sunansa Benime. Benime. Ga shi nan Benime shine application ɗin da muke buƙata. So sai mu clicking mu buɗe Benime. Idan ba ka da shi, ka shiga Play Store ka ɗauko. Nawa premium ne. Nawa pro ne. Naka babu watermark. Idan kana amfani da free version na Benime, za ga watermark an rubuta Benime. So in kana so, yaya za a yi ka cire wannan Benime ɗin, ko kuma kana buƙatar pro na Benime, kai mun magana a DM bayan ka gama kallon wannan bidiyon. So sai ka clicking, da farko za ka fara clicking wannan plus ɗin. In ka danna wannan plus ɗin, shine create new project. So mu danna plus anan, sai ka rubuta sunan project ɗin. Let assume ne project ɗina suna da wannan practice. Practice misali. So ko kuma ne masa suna da wedding invitation, tunda shine abin da za mu yi. Let wedding invitation. So mu danna create a movie. Nan kaga YouTube 1080p, wannan kar ka canza shi, ka bar shi a yanda yake. Kar ka canza shi daga 1080p YouTube. Sai ka danna create a movie bayan ka rubuta sunan project ɗin. Wannan shine abu na farko da za ka fara yi. Kana danna plus ɗin nan, ka rubuta sunan project ɗinka. Wani aikin wa za ka yi, aikin me za ka yi. Kana danna rubuta, sai ka danna create a movie. To zai kawo ka nan. A nan aikin yake, a nan rigima take, kuma a nan komai yake. Kuma a nan ya kamata ka ƙara nutsuwa, ka ƙara tara hankalinka, ka ƙara mai da hankalinka, ka ƙara tattara hankalinka wuri guda. So abu na farko da za mu fara yi a nan shine za mu ɗauko kamar text ko ga sticker nan, za mu yi bayani a kan ta ba yanzu ba. Ga za mu iya sa hoto ko wannan vector image, su ne hoton da baya losing quality, yake .svg. Ga animation, ga Unsplash, ga drawing, ga su nan da yawa. Duk za mu iya zaɓen waɗannan vector images ɗin. Ga su nan. So wannan ta ba mu abubuwa da dama. Wannan za mu zo mu yi bayanin su ba yanzu ba, sai gobe a bidiyon da za mu yi na gobe.
Muke buƙatar waɗannan. Yanzu tunda za mu yi bidiyo na invitation, ba ma buƙatar duka wannan, domin duka wannan ba a buƙatar sa a bidiyo na invitation. So na haka waɗannan duk ba yanzu ba. Na haka sticker mu tsallake ta mu tafi text. So a text ɗina na farko zai zama wannan the families of, misali the families of wannan ga alignment nan farko, nan tsakiya, nan ƙarshe. Nan kuma inda zan canza kala ne ko font ɗin rubutu. Nan inda zan canza masa kala. Zan yi bayanin su daki daki duka. Yanzu ga wannan the families of, nan kuma ga inda zan ƙara size ɗinsa, kun gani. Kaga ga alignment kuma. Ka gani? Ko ya zama a farko, ga shi nan za ku ga ya ma matso farko. Ko a tsakiya, ga shi nan a tsakiya, ko a ƙarshe. Let bara na ƙara girman size ɗin, za ku fi ganewa. Ga alignment farko, ga tsakiya, ga ƙarshe. So ina son sa alignment a tsakiya. Sannan kuma ga size zan iya ƙarawa, za ku gani. Ina ƙara, za ku ga rubutun yana ƙara girma. So wannan shine dangane da size. So sannan font rubutun shi ma zan iya canjawa. Nan ga font nan da yawa. Duk wanda na taɓa, ka ga ga wannan. Wannan font ɗin bai mun ba. Bara School Bell, Julie, Dancing, ga Adamina. So wannan font ɗin Adamina kamar is good for me. Bara na bar shi a nan. So ga wannan delay time. Zo wannan shi ma zan yi bayanin sa, bara na fara sa animation. So let play mu ga the families of good. Kun gani, the families of, rubutu na sakan nawa ne? Sakan 3 ne. So yanzu bara mu let da okay duration 2 second, let kalla mu gani. Ya okay rubutun, in kuka lura, rubutun yana rubutu a 2 second, sannan sai kuma yi animation ya fade out ya ɗauke. So bara za mu iya adjusting wannan. Muna so bayan ya yi 2 second sai kuma ya pause, ya ɗan tsaya na second ɗaya, sannan kuma sai ya ɗauke. Kaga zai zama 4 second kenan. So let mu ɗan sa pause na second ɗaya. In ya rubuta the families of, zai tsaya second ɗaya sannan sai ya ɗauke. To bara mu ga the families, kaga sai ya tsaya second ɗaya sai kuma ya ɗauke. To wannan shine pause. Bayan rubutun ka ya gama rubutu, ɗan jinkirin da zai yi shi ake cewa pause. So let assume za mu ƙara text na gaba. Sai mu clicking wannan plus ɗin. Ok, wannan na delete, ba page zan ƙara ba, text ne. Clicking the families of Alhaji misali. Families of misali Malam Jamilu Shehu misali.
The families of Malam Jamilu Shehu. Mu ƙara Tudun Yola assume misali Tudun Yola. Wannan ina buƙatar na ɗan rage size ɗinsa. So rubutun zan rage wa girma. The families of Malam Jamilu Shehu Tudun Yola. Yawwa. So wannan zan iya sa masa delay. A samu kamar sakan 30 kafin ya fara shine delay. Ɗan sakannin da zai saki kafin animation ɗin ya fara shine delay. So now let play mu kalla. The families, sai ya ɗan tsaya na minti 1, sai kuma Malam Jamilu Shehu, yawwa. The families of. Let wannan bara in sa delay ɗin a text ɗin farko domin ku fi gane me ma'anar delay ɗin. Yawwa, na sa delay na 30 second. Ok, ban yi saving ba. Let assume ba zan yi playing ba, bara na dawo. Delay na 30 second, let's save. So let me preview. Let ban gane, let bara in ƙara delay ɗin ya kai 1 second. Yawwa, kaga delay na 1 second, sai mana rubutu a 2 second, sai kuma ya ɗauke a 1 second. Let. Ok, kaga the families. Bara in ɗauki rubutu na biyu, za ku fi fahimta. Ina delete. Yawwa. Kaga sai da ya fara. Kaga sai da ya fara kaiwa sakan 1, sai da ya delay na sakan 1, shine dama na sa delay. Sannan kuma sai ya fara rubutu. Kaga da ya yi delay na sakan 1, sannan sai ya rubuta a sakan 2 duration, sannan sai ya tsaya sakan 1 sai ya ɗauke. Kaga sakan 7 kenan. Wannan shine. Kaga yayi delay na sakan 1, ya rubuta a sakan 2, sannan sai ya tsaya na sakan 1 sai ya ɗauke. Kaga in ka tattara sakan 5. So wannan shine waɗannan icon ɗin. Na ga an yi min tambayoyi da yawa, ya rikita mutane. Shi yasa na ɗan tsaya na yi bayani. Wannan delay ɗan shirin da zai yi kafin ya rubuta, sannan kuma duration lokacin da zai rubuta. Rubutun lokacin tsawon rubutun, sannan kuma sai pause ɗan tsayawar da zai yi wajen rubutawa shine pause. Bayan ya gama rubuta sanda zai ɗauke, to ɗan tsayawar da zai shine pause. So kuma wannan kana da damar ka canja shi son ranka. Amma by default delay yana zuwa 0 0, haka yake by default. Kana rubutawa zai rubuta ba sai ya yi ma wani delay ba. Sannan kuma yana gamawa zai ɗauke, ba sai ya ɗan jira wasu lokaci ba. Kuma ba zai ɗauke a wani adadin lokaci ba. Don haka by default abun da yake mai muhimmanci gurin canzawa duration. In ka ga 2 second ya ma kaɗan, rubutun ka yana da tsawo, ko kuma ba zai karanta a 2 second ba. Za ka iya ƙara shi zuwa wannan 4 ko 5 second. It's depend da abin da kake so da kuma yanda kake so. So bara mu je text na biyu. The families of in za ka rubuta text ɗin, kana clicking kan text, zai kawo ka inda yanda aka rubuta text. So the families of Let Malam Jamilu Shehu as we write before. So na kula da alignment ɗinsu. Wannan ina so ya zama a tsakiya, sannan kuma wannan the families of, ina buƙatar rubutun ya zama ƙanƙani, kuma ina buƙatar font ɗin ya zama kamar italic. Ina buƙatar font ɗin da zai kwanta yauwa, the families of. Bara in ɗan ƙara sama da shi. Malam Jamilu Shehu. Sannan sai and that of. And that of. Ina ganin dan kar bidiyon ya tsawo zan dakata a nan, ya so gobe sai mu ƙarasa.